Damuwa ta kashi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwa ta yi magana. Muryar mama ya shiga kunne na, amma sai nake jiyo shi a nesa da ni alhalin a kusa take. Uwata, ki natsu ki sanar da ni abin da ke faruwa. Da yatsa na nuna mata wayana, ta ɗauka ba jimawa ta kara a kunne bisa alamu kira ta. Ido na tsira mata ganin yadda take motsa kai, zuwa can na ji ta ce, "To alhamdulillah." Sai na samu kaina da ambatar kalma tare da yunƙura na miƙe na iso gaban mama. Na sauke fuskata a saman kafaɗarta. Mun jima shiru, zuwa can na tsinkaye maganarta. Uwata, kin ruɗa na ainihin. Biba ta sanar miki da sun sauka lafiya, amma kin ce barayi sun harbi Alhaji. Mama, wallahi ta sanja magana ne domin abin da ta sanar min kenan, barayi sun harbe shi. Uwata, ho, ko da kina tsaka da mafarki ne ta kira ki. Mama, kada ki ɓoye min abin da ke faruwa. Na san da matsala tun da har yanzu ƙirjina bai daina bugawa ba. Na yi imani ɓoye min gaskiya Biba ta. Uwata, dama haka ke son Alhaji? Kwaɓe fuska ne tamkar zan fashe da kuka domin na ƙagara na ji gaskiyan halin da uncle ɗin yake ciki. Janye jikina ne na koma gefe na dunkule hannaye na saman ƙirjina na tsira mama ido. Uwata kenan. Wani da na raina kike ɓoye min gaskiyar ruhinki bacin ni ce aminiyar sirrinki sama da kowa. Don Allah dai mama ki fahimce ni. Na fahimce ki uwata. Ta amsa min cikin dariya, sai na ji raina ya kuma dagulewa. Juya mata baya ne na so magana domin na fahimci tana buƙatar amsar tambayar ta kafin ta bayyana min halin da yake ciki. Mama, uncle wani sashe ne na rayuwata domin ya taimake ni lokacin da nake neman taimako. Har yanzu na rasa irin godiyar da zan yi masa akan ɗawainiyar mu da ya ɗauka a asibiti tsakaninsa da Allah. Ladansa na ga Allah uwata, ki dai ci gaba da masa addu'a gamawa lafiya. Jinjina kai ne tare da juyowa na fuskance ta, murya can ƙasa na ce, Mama, duk wanda nuna miki kulawa, ina jin ƙaunarsa fiye da tunani mai tunani. Masha Allah uwata, haƙiƙa kin cika ɗiya ta halas mara manta alkhairi. Mama, me ya gaskiyar lafiyar uncle? Ki kwantar da hankalinki uwata, Alhaji zai samu sauƙi, ko ma in ce ya samu, domin harbin shafar gefen dantsansa ta yi harsashin ya fishe ta gilashin gaban mota. Haƙiƙa sun auna arziki. Hamdallah na da sauri, fuskar ta cike da annuri. Mama ta murmusa tare da jan karan hanci na. Kau da kai na cikin jin kunya, ina son jin muryar uncle ko ganin sa ido da ido, amma na san wannan ba mai yiwuwa ba ne ba, sai dai in ji muryarsa idan na kira shi. Zan so kiransa cikin daren nan. Uwata, ba dan tafiyan nan ba da kin bi su fanta Maiduguri. Maganar mama ya katse min zancen zuci. Za su je ganin sa ne? Eh, Habibatu ta sanar da Subahi yau direba zai kai su. Shiru na cike da burin son zuwa, amma tun na ji tafiyar da Anti Nafisa sai burin zuwan na ya koma ciki. Ki yi haƙuri, tafiyar mu tana da muhimmanci ita ma. Ba komai mama, addu'a ta zai cin masa kuma za mu yi waya da shi, Allah zai ƙara kiyayewa. Amin. Bedroom ɗin mama na nufa maimakon in koma ɗaki na. Ganin sai juyi nake na kasa yin barci, sai na ɗauro alwala na yi sallah raka'a huɗu. Bayan na sallame na buɗe Alƙur'ani na soma tilawa, na samu lokaci mai tsayi ina karatun kafin barci ya ziyarce ni. Amma ganin su bayi ya kawo jiki, na hana masa yin tasiri ta hanyar ci gaba da tilawa. Sadda na idar da sallar su bayi, ban iya jira alfijir ya fito ba na kwanta a nan kan sallaya. Sama sama na ji mama na yi min magana in tashi na hau gado, amma na kasa amsa. A ƙarshe ta rufa min bargo, na ko ji daɗin sa. Barci ne mai isa ta domin sai ƙarfe 11:30 na farka. Na tashi cikin dafa ciki na sakamakon yunwa da na ji na barazanar ƙulle min ciki. Saboda magungunan da nake sha suna saka ni cin abinci yanzu. Falo na yi wa tsinke, sai dai jin muryar kawo Habibu ya sa na dakata. Zafin da ciki na ke min na neme sa na rasa. Na yi tsam ina sauraron zantukansu masu da suka jefa ni cikin tulin mamaki. Yaya, ni dai a shawara ta ki sanarwa da Dija komi da kun dawo daga Kwara, saboda bana son ku je Sokoto ku ambata mata ta ji su a bazata. Kin dai san gargaɗin likita akan sanar da ita abu mai firgitarwa kai tsaye. Habibu, bana jin zan sake ziyartar Sokoto domin bani da kowa. Ni marainiya ce gaba da baya. Na amince uwata da ku tare da su Baba Abdulgani ne dangina na uwa da uba. Haka ita ma uwata ku ne nata. Abu ɗaya nake son kai min shine kada ka sanarwa da Baba Umar cewa yaron da suka ce maka nawa ne yana raye, domin yana ji zai ce kaso 2 bisa ukun dukiyata da na mallaka wa uwata ba zai tabbata ba, alhalin ina da damar yin hakan tunda ba dukan na ce na bata ba, balle ya zama na raba gado ne tun ina raye kamar yadda malam ke hasashe. Yaya, wannan zantukan sun girme ni, amma na alƙawarin ɓoye labarin Bashar domin ni kaina bana son a san da shi saboda rayuwar da Allah ya jarabce sa ciki. Ka daina tuno min da shi, wallahi har cikin ruhina ban damu da shi ba, saboda lalataccen ɗa bai taɓa zama abin alfaharin uwa, barin ma da nake da ja a kan al'amarin. Yaya, ki dai duba lamarin domin yana buƙatar addu'arki. Habibu, na rantse da Allah Bashar ba ɗana ba ne ba. Ina jiyo hakan ne a ruhina, don haka bana son ka furta zancen ga kowa, kuma addu'a zan yi masa.
Yaya, addu'a ga musulmi tamkar ibada take. Ki daure ki masa nan. Me yasa kike da ja akan shi ba jinin ki ba ne? Ba fa zan yi wa yaron nan addu'a ba. Ina da ja ne saboda da idanuna na ƙasar da suka tafi da shi matacce lokacin allurar barcin da aka yi min, ko in ce allurar mutuwar da suka biya kuɗi aka yi min, ya so ba kama ni. Kuma da na farko likita tabbatar da ɗana bai zo da rai ba sakamakon dogon naƙuda da ne ba tare da an kana asibiti akan lokaci ba. Ikon Allah, amma duk me ya kawo wannan tsana da har suka nemi kashe ki? Bar zancen Habibu, kada raina ya ɓaci, uwata ta shiga damuwa saboda sanar da kai yadda mafarin ya soma. Dogon labari ne da ya haɗo sallata. To shikenan, amma idan mun da zan je wurinsa domin mun ɗan saba da shi duk da rashin ɗa'arsa ga al'umma. Amma ni na sauraron nasiha ta gare shi. Habibu, har ga Allah ban so ka bibi adireshin da na baka ba, amma tunda kayi baya da zan yi sai haƙuri, sai dai ban amince ka sake hulɗa da shi ba. Dama da ma illahirin dangina, tunda ka gano asali na ya isa haka nan. Don Allah Habibu, ka fice a harkar zuri'ata ba dan ni ba. Ki haƙuri yaya, baba ne ya saka ni bibiyar danginki, amma ya ce na ɓoye miki kada na bari ki gano, kuma shi ne turo ni tambayar adres ɗin domin Baba Abdulgani ya ki bashi, sai kauce kauce ke yi masa. Ya yi hakan ne don samun tabbacin rayuwarsu, kuma su ma a yanzu haka suna son ganin ki ido rufe, amma baba ya hana ni sanar da su inda kike. Duk dabarar su da su sani na ki yadda, saboda zuwan ƙarshe da na yi har basa da Baba Halliru yayi ya biyo bayana, sai na shiga motar Katsina maimakon na Kaduna. A tare muka sauka na nufi jami'ar Alƙalam, na bar shi a tasha don in nuna masa na fi shi dabara. Ni ne na kira min sunan mutumin da ya jefe ni da kalmar tsana ido da ido kuma a gaban babana ba ko alkunya. Yaya kenan, da alama kin gama ɗaukar zafi da ahalinki. Sosai ko, saboda ba sa da tawali'u, son zuciya ya musu mayafi ta ko ina. Ya mu bar magana, amma zan sanar miki da taimakon baba gare su, tunda na sanar masa masu ƙaramin ƙarfi ne su. Ina sauraron ka. Haƙiƙanin gaskiya baba yana ba su tallafi a zuwa daga gare ki ne. Sai dai suna amsa ne da alama ba sa murna duk kuwa da halin neman da suke ciki. Nakan yi nazarin kalar tsanar da suka yi miki wanda ya shafi abin hannunki. Amma har yanzu na rasa gano sunan da zan bashi. Na yarda son ganin ki da suke da wani manufa ba dan Allah ba ne. Shin Habibu, duk yaushe haka ya faru ban da masaniya? Bai jima ba, don ranar da na tashi da na amshi adres ɗin, washe gari na tafi. Bayan na dawo da wata 2 ya aike da kayan masarufi na kai musu. Bai wuce shekaru 2 ba kenan. Eh, dole in ga Baba Umar kafin mu tafi. Ki bari mu dawo, domin idan kika je masa da magana zai ce ni na kawo miki gulma. Amma idan kika bari sai kin dawo zai tunanin Baba Abdulgani ne ya sanar da ke. Ya san wani abu kenan shi ma. Kin ji ki da wani zance, shi da ke zuwa garin ko da yaushe har yana da masana'anta na sarrafa rogo zuwa garin kwaki a can. Sai dai ban taɓa katarin haɗuwa da yaransa ba. Da alama bai nuna musu danginki ba. Shi ma na yi masu isani a matsayin aminin ɗan uwansu. Suna farin ciki da hakan, kuma bai yarda mun nuna juna sani ba. Sai in babu idanunsu muke shan hirar mu sosai. Nake mamakin al'amarin. Iko Allah, ni ce dai ban san komai ba kenan. Dama sanin me zai amfana miki alhalin kina fushi da su? Bacin kowane bawa da nasa zanen kaddara, amma ke kin juya ma ababen adanki baya. To na ji Habibu, zan yi nazari a game da ziyartar su. Hakan yayi maka ko? Eh, yayi min Hajjiya yaya. Habibu kenan. Ba haka shi ke nuna na amince da Bashar jini na ba ne ba, saboda idanuna biyu na gaggawar shi. Kaga yanzu ba yadda zan yarda cewa ɗan ta'adda mai datse rayukan bayan Allah tare da kwacen haƙƙin su ni ce uwarsa. Sai sam ai san ba zan yarda da shigo shigo ba zurfi ba. Haka ba zan taɓa yafe musu ba. Na liƙa min shi da suka yi, saboda sun ga hanya a buɗe take da su jefa ni da dukkan abin da suka ga dama. Dan sun ga cewa hanya a buɗe take da su jefe ni dukkan abin da suka ga dama. To ai laifin wani bai taɓa shafan wani, amma ga mai ilimin sanin yadda ƙaddara take. Shikenan yaya, Allah ya huci zuciyarki. Amin. Idan lokacin ki je yayi zaki gansa, domin na so ɗauko miki fotonsa amma ya ki aminta, sai kuma ina cikin ƙarin ruɗani da shi ma bai damu da son jin labarin ki. Za ka dawo hanyar gaskiya Habibu, wallahi ba jini na ba ne ba shi. Sam Huraira ba za ta haifi ɗan fashi da makami ba. Kai yaya, in ji wa ya ce miki yana fashi? Kai ne ko ka manta ka sanar min kwanaki ya katse abokinsa akan kuɗin da suka sato an kama shi. Sai aka ce wai baya haicinsa ne sadda ya kisan. Oh, na tuna, kuma wanda ya saran bai mutum ba, sannan bincike ya gano shi ke da gaskiya ma akan lamarin. Ni dai ba ruwana da shi wallahi, in kana son kanka da arziki ka kiyaye da zancen yaron nan. Ina jin dariyar da kawu ya kwashe da shi, sai na fito na zube a gabansa na ce, "Kawu, ka kai ni Sokoto na ga yaya Bashar."
Ke ba yayanki ba ne ba, kin girme sa fa. Ya amsa cikin mai da lamarin wasa. Habibu, tafi ka zo da masu kwashe tumakan da waken suya na saboda ina son a gama cikin lokaci kafin Malam ya shigo rayuka su ɓaci. Oke, bari in tafi domin na yi wa direbobin magana. Na san suna can suna dakon isowa ta. Madalla, Allah ya bar zumunci dai. Amin. Ya fice bayan ya ja min kunne cikin sigan wasa da ya saba min. Amma ban kula sa ba, shi ma bai korafin hakan ba. Idanu na tsira mama tamkar yau na so maganar ta. Yi ta bata san ina yi ba, na buɗe baki cikin dauriya. Sai dai kafin fitar da kalma na tsinkaye maganar ta. Uwa ta tafi ki wanke baki ki zo ki karya. Mutumin ki na yi miki kunun gyaɗa da ƙosai mai laushi. Idan kin gama sai ki wanka ki zo mu shiga kasuwa tunda Fanta da za ta raka ki sun wuce Maiduguri. Ta wuce ba ta yi min sallama ba. Ta zo kina barci nace zan tashe ki, tace na barki za ta bar miki sako a waya. Lumshe idanu ne cikin jin damuwa ta kuma ninkuwa. Dole ba dan na so ba na tashi ganin yadda mama ta tsare gira. Alamun bata shirya amsa min tarin tambayoyi na ba akan zantukan su da kawo. Da kanta ta kawo min abin karyawa, sai dai na kasa cin komai har sai da na ga ranta ya ɓaci. Sannan na tura ba dan ina jin ɗanɗanon sa ba. Yadda na so mu yi zancen abin da ke na ruhi na, wato maganar Bashar, amma ta hana min damar, inda ta yi min hannunka mai sanda, wato lirabin illar yawan bincike a musulunci. Ganin dai na ƙi sakin raina sai ta fito min a mutum yadda zan fahimce ta sosai. Uwata, ban san wannan damuwar naki saboda kin fi kowa sanin damuwa ta ce. To na haɗa ki da girman Allah kada ki min tambayar da raina zai ɓaci. Naki ya ɓaci wanda zai sanya mu cikin damuwa. Na gamsu da bayanin ta, don haka sai na aro natsuwa ya maye gurbin damuwar da shi. Sosa gefen wuya na ne mama ta kalle cike da kulawa. Na matso na manne da jikinta, ta ɗora hannunta a saman goshina ta sha tana shafawa a hankali ba tare ta furta kalma ba. Sake lafiya ne ina kallon titi domin muna cikin napep ne zai kai mu kasuwa. Wannan kenan. To a ɓangaren Aliyu kuwa. Sani isasshe mai maraba da ɓacin ran mahaifiyarsa. Mene Hajiya? Wato saboda ka nuna duniya ban isa da kai ba shine ka tafi gidan Malam Hadi? To na gode, haihuwa ce ta janyo min ba komi ba. Hajiya, wa ya sanar miki da naje gidan su Khadija? Zuciyata, dan na tabbata daga can kake saboda na samu saƙon da ka aikata ma yar uwarka Zainab dan ka nuna a fili cewa ba dai tafi jinin ka muhimmanci. Sun koyar da kai Aliyu zuciyarsa na kuma ɗaukan zafi da Zainab. Haba Aliyu, kana babba gare ta amma ka kasa sanin yadda za ka yi magana da ita. Shi me ka ƙaru da shi da kai mata fatan alkaba'i? Hajiya, ban ai Aliyu, ko me zaka sanar ba zan aminta ba domin na san waye kai idan ranka ya ɓaci, sannan ko ka ko ka so Zainab dai ta fi ma Khadija wacce take neman sanja min ɗa daga turban da na ɗora shi na san abin da nake so tare da yi min biyayya ga dukkan umarni na. Hajiya, na amince auren Amira. Ya furta da sauri saboda baya son zancen yayi nisa. Da kyau Ali Zaki, murmushi ya kaɗan saboda yadda Hajiyar ta kira sunan cikin walwala. In banda dama rashin sanin ciwon kai, me zaka da ragowar ciwo? Ga mai lafiya yar asali jininka, mai ilimin zamani, ga kyawun hali da sanin darajar na gaba da ita. Hajiya, duk abin da kika lissafa ga Amira, wallahi Khadija ce ke da mallakin su, domin ita har da ilimin addini ta samu tare da iya mu'amala da mutane, saɓanin Amira da cikakken hankali ba ta da shi sai fitsara da watsewar daraja da ta gina a kansu. Kai Aliyu, shiga hankalinka ko in yi maka baki. Ba abu mai wuya ba ne ba a gare ni in dai akan ka taɓa martabar ɗan uwana ne, kuma na rantse da girman Allah in duk duniya za su taru ba zan taɓa bari ka auri zaɓin ka ba. Ki yi haƙuri Hajiya. Na gama magana, idan kuma ka isa ka ci gaba daga inda ka tsaya. Kaga sai in gane ni kake zagi, domin jinin yayana jini na ne, zagin su tamkar ni aka zaga saboda ni ma daga tarbiyyar su na fito. Hajiya, ki haƙuri, insha Allah ba zan sake furta kalman ba. Gobe zan so ma zuwa zance wurin Amira, sai dai ina neman alfarma da ki janye kalaminki na ba zan auri zaɓi na ba, saboda ina da burin auren mata biyu ko sama da haka domin yin koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na janye amma ban amince Khadija ta zo a zaɓin ka ba. Saboda me Hajiya? Ni kaɗai na barwa kaina sani, idan kuma ka matsa sai ka ji, to allura ce za ta tono garma wanda har auren ƴar uwarka Zainab zai iya shiga garari. Hajiya, me yake son sanar da ni? Kwanta ka huta, domin masu iya magana sun ce dare mahutar bawa. Kafin ya safa ki jeho mata tambaya ta fice dafe kansa cikin shiga ƙololuwar tunani. Gobe Laraba insha Allah Khadija za ta shigo makaranta, ni kuma zan bi sa'a na gano inda zantukan Hajiya suka dosa. Yes, wannan shawara ce, shawarar riƙewa ce. Ya Allah, ka bayyana min abin da ke cikin duhu ba dan iyawata ba. Ya fi saitin zuciyarsa ya jin yadda yake harba da sauri da sauri. Ko.
Kwantawa hawaye masu ɗumi suka sako masa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.